الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، musulmi 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة
الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 28 ga wannan wata na biyu a Musulunci, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 22 ga watan 8 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, a wannan unguwa ta kan Mitirize da ke garin Arlit, wanda kuma kamar yadda kuka sani 'yan uwa, muna karatu ne a cikin littafin Manhajul Muslim, wato tafarkin mutum musulmi, kuma muna karatu ne a cikin aikin haji, wanda muna bayani ne a cikin ar-rukun thani wa huwa tawaf. Rukuni na biyu shine tawafi. Mun karanta sharuɗan tawafi kamar yadda mun shiga cikin sunnonin tawafi, wato malam ya kawo sunnoni guda 10 a ciki, kuma mun karanta guda uku ne lokaci ya yi mana a sati da ya wuce, inda yau za mu tashi akan aiki daga cikin ayyuka wanda sunna sunna ne yin su a wajen gudanar da ɗawafi, shine wato ƙaulu bismillahi wallahu akbar, faɗin bismillahi Allahu akbar. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama inda bada ash-shawt al-awwal. Yace ana karanta wannan wato addu'a, ce bismillahi wallahu akbar, sannan a ce Allahumma imanan bika, ya Allah imani da kai, min imani da kai, wa tasdiqan bi kitabik, kuma mun gaskanta Qur'anin da ka saukar, wa wafa'an bi ahdika, da kuma cika alƙawali da muka ɗauko za mu bauta maka, wattiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da kuma biyayya da da'a da sunnar karantarwar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce mutum zai faɗi wannan inda ba da shauqil awwal, a lokacin da mutum zai fara wato kewaye na farko, zai yi ɗawafi na farko, zagaye na farko, a lokacin zai faɗi wannan. Sai dai wannan kalma wato malam ya ɗauko ta yasa ta kawai ya yi aiki da ita a matsayin wato cika maganarsa. Akwai ruwayar da ta zo da wannan magana amma bata inganta ba, mai wanga Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi adik. Akwai ruwaya da ta zo da shi amma ba ta da inganci. Shi yasa shi ma malam nan bai ɗauke ta a matsayin hadisi ba, ya kawo ta ne a matsayin kawai tsari na addu'a. Mun gane ko? Da haka kenan wannan babu shi a cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyar ya ce addu'a athna at-tawafi, yin addu'a a daidai lokacin da mutum yake cikin yin ɗawafi. Ana so mutum ya dinga yin addu'a na. Yace wa huwa ghairu muhaddadin ko muhaddadan wala mu'ayyinin. Addu'an nan ba a sa ma iyaka game da ita ba, kuma sannan ba a ayyane ma sai kaza sai kaza ba. A in dai kana cikin ɗawafi, kawai tuna da bukatunka da suke da alaƙa da duniyarka da lahirarka, ka tura saƙon wajen Allah ta'ala, ka tuna da dukkanin buƙatar da ta shafi 'yan uwanka da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da danginka da mu Duk ka tura saƙon wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala a yayin da kake cikin gudanar da ɗawafi. Yace bal ba haka ba, yad'u kullu ta'ifin bima yaftahu Allahu alaihi, ghayra annahu yusannu khatamu kulli shawtin biqawli rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yace ba haka ba, kowane mai ɗawafi zai yi addu'a da gwargwadon abin da Allah ya masa buɗi na sanin addu'a wadda take ta gama alheran duniya da na lahira gaba ɗaya. Kowa ya yi tashi gwargwadon abin da kake da shi na ilimi na miƙa manyan addu'o'i waɗanda suke tare da ismin lahil azam, ka tura suna ka, wancan shi ma ya tura nashi, kowa zai yi gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙa masa. Sai dai ya ce tare da cewa an sunnanta ma mutum wato dukkan kowane kewayi da zai yi ga ɗakin Allah, ana buƙata ya rufe shi da faɗin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shi kam wannan akwai hadisi akai. Ita kuma wannan addu'a sha kundumci, ta haɗe ma alheran duniya da na lahira. Abinda kake gudu mara kyau na duniya da lahira duka ta kumshe su. Shi yasa wannan addu'a ce wadda ita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi a rayuwarsa, kamar yadda Anas bin Malik ya ce mafi yawan addu'an da Annabi yake a rayuwarsa ita ce rabbana atina fid dunya, ko kuma Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Don haka wannan addu'ar ba wai sai a dawafi ba, a ko ina ma in ka tuna kana da sako da zaka tura na neman alkhairan duniya da lahira wajen Allah, kawai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kar ka tsaya ba kanka wahala sai ka ƙaƙaro wani larabci wanda za ka yi turamfan kanka da kanka. A'a, ta yi kawai kamo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sauran abubuwa duk ƙyale su, saƙon duk ya shiga ciki. Kai dai gyara niyyarka kawai. Jama'a mun gane. Na shida ya ce istislamu rukunul yamani bil yadi, ana so mutum ya taɓa rukunul yamani da hannunsa. Wa taqbilul hajar al aswadi, kuma ana so ya sumbaci hajar al aswad. Kullama marra bihima, duk lokacin da mutum ya wuce ta wajen su, athna tawafihi, a daidai lokacin da yake cikin ɗawafinsa ana so ya yi wannan, ya taɓa rukunul yamani kuma ya sumbaci hajar al aswad duk in ya kewayo ana so ya yi haka. Ya ce lifi'ilihi sallallahu alaihi wa sallama zalika, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata haka, kama warada fi sahih, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari ko Muslim. Ya tabbata mutum ana so ya dinga haka duk lokacin da ka kewayo cikin ɗawafinka ka taɓa rukunul yamani kuma ka sumbaci hajar al-aswad. In ba su taɓuwa, kowanne ka yi mishi ishara kaucewa ka shike. Na bakwai ya ce addu'a bil multazimi inda al-faraghi min at-tawaf, ana so mutum ya yi addu'a a gurin da ake kira da suna multazim yayin da ya gama ɗawafinsa. Ya ce wal multazimu, abin da ake ce ma multazim, huwa al makanu ma baina babil baiti wa hajar al aswad, shine wani wuri da ke tsakanin ƙofar ɗakin Allah da kuma hajar al aswad. Nan ake so mutum ya tsaya wato ya yi addu'a. Li fi'li Ibn Abbas radiyallahu anhuma zalika, saboda Abdullahi bin Abbas ya aikata haka. Su kuma waɗannan mutane ne gangariya waɗanda duk abin da kaga sun yi Annabi suka ga yayi shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. An gane ko? Wayannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka ji sun ce minas sunnati kaza wa kaza, yana cikin sunna yin kaza da kaza, kar ka tsaya ɗayan biyu, haka abin yake a aikace, haka Annabi yayi suka karanta daga wajen shi. Kawai ka bi, in dai magana ta inganta kai ma ka aikata ta lahiya launi. Yanzu abin da ake so ka gane, magana tana da inganci ne ko kuma ba ta da. In ba ta da inganci ka sake ta, ba ka da alaƙa da ita. Amma in ta inganta to wannan aikata ta sunna ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yace na takwas, salatu rak'ataini ba'da al-faragi min at-tawafi, Ana so mutum ya yi sallah raka'a biyu ta nafila bayan ya gama ɗawafi ga ɗakin Allah ta'ala, khalfa maqami Ibrahima, bayan muqami Ibrahim. Zai dawo bayan muqami Ibrahim, ga ta ga ɗakin Allah, to daga bayan ta nan zai zo sai ya yi wannan sallah raka'a nawa? Raka'a biyu. Ya qara'u fihi ma bil kafiruna wal ikhlasi, zai karanta a cikin waɗannan raka'o'i guda biyu, bayan Fatiha ya karanta qul ya a raka'a ta farko, bayan Fatiha ya karanta qul huwallahu, wato me yake da suna, a raka'a ta biyu. Shine ya ce ba'dal fatihati, bayan Fatiha, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku yi sallah a wato muqami Ibrahim, ku yi sallah, ku riƙi muqami Ibrahim ya zama shine wurin yin sallah ku ta nafila. Kenan ana buƙatar wannan. Nan malam ya kawo mamu surori guda biyu, ya ce su yake so a karanta. A hadisi ya tabbata karanta su, amma ba dole ba sai su. In baka iya su ba, sai ka karanta abin da ka iya. An gane ko? Fatiha kaɗai ka iya, baka mallaki sura ba, sai ka yi Fatiha. Fatiha ma in ta gagara, akwai abin da aka ce kai maimakin shi. Sai dai ka san ai musulmi a ce har ka je aikin haji baka iya Fatiha ba, ai ka ja mamu rabo da yawa. Akwai musulmin da suke zuwa aikin haji ko Fatiha ba su iya ba. Kaji ya yi hajijiya ya dawo gida, ya kashe ke mamu kuɗi gaban zagawayi, da nan ya bar su aka sai biredi aka raba ma bayan Allah suka ci, da ya alheri wallahi. Ai ku kuna gani, mutum ya je Makka ya dawo, a yi yawmu hajjil akbar, a hau Arfa, bai san an hau ba, yana can otal yana ta kwana, aikin banza. Ka Allah ya sawaka. Na tara ya ce ashurbu min ma'i Zamzam, ana so mutum ya sha ruwan Zamzam, wa tadallu'u minhu ba'da al-faraghi min salati raka'ataini, ana so mutum ya sha ruwan Zamzam kuma ya sha su har su ishe shi, ya sha ya ƙoshi bayan ya gama wannan raka'a biyu daga bayan ɗaki, bayan wato muqami Ibrahim. In ya gama daga nan sai ya je rijiyar Zamzam, ya je ya sha ruwa, ya yi tatil, ya ƙoshi da su bayan gama wannan. Wannan daga cikin sunnonin wato me yake da suna ɗawafi kenan. Sannan ya ce na 10, arruju'u listislam al-hajar al-aswad, bayan ya shawo ruwan Zamzam in can, sai ya dawo don ya zo ya sake wato ainihin sumbatar hajar al-aswad qabla al-khuruj ila al-mas'a, kafin ya fita ya je inda zai je wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. In ya shawo ruwa sai ya dawo nan ya zo ya sake sumbatar hajar aswad. In ba ya taɓuwa ba ya sumbatuwa ya taɓa, in ba ya taɓuwa ya ishara ya wuce wa shi, ya yi abin da dai ake buƙata. To wannan su ne sunnoni na me yake da suna na ɗawafi. Sunna ta farko shine arramal, sassaka, ka kewaye ɗakin Allah. Wannan kuma ya keɓanci maza su kaɗai ban da mata. An gane ku? Sa'an nan wato fidda kafaɗar dama daga cikin hiraminka, ya zamanto ana ganin kafaɗarka ta dama a waje. Sa'an nan sumbatul hajar al-aswadi, sa'an nan faɗin bismillahi kamar yadda muka yi bayani, sa'an nan yin addu'a a tsakiyar tsawafi, sa'an nan sumbatar wato rukunul yamani da kuma sumbatar hajar al-aswad, sannan addu'a a multazim, wato tsakanin ƙofar ɗakin Allah da hajar al-aswad, sannan sallah raka'a biyu bayan gama ɗawafi, sa'an nan shan ruwan Zamzam, sa'an nan mutum ya sake dawowa dai har yau ya sumbaci hajar al-aswad, sai ya fita ya tafi inda zai je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya gama sunnoni waɗanda aka tsara masa anan. Sai malam ya ce tambihun, ƙarin bayani, ka saurara ka ji kai alhaji. Ya ce adillatu jami'i ma taqaddama, hujjojin taron duk abin da ka ji an zano tun daga inda aka ce sunanuhu, sunnoninsa shi ɗawafi, har zuwa ƙarshen ababen nan guda 10 da ka ji mun zana ma, ya ce dukkansa amalin rasuli sallallahu alaihi wasallama, aikin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, almubayyanu fi hajjil wada, wanda Yana nan bayyane a cikin tsarin aikin haji na ban kwana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yayi. Yana bayyana a cikin wannan tsarin aikin haji. In mun zo bayanin zaka ji wannan bayaninnika suna fitowa ɗaya bayan ɗaya in Allah ta'ala ya so. Mun gane wannan da kyau? To sai ya ce ja harafin jimin kenan, ya ce adabuhu, ladubban ɗawafi. Ɗawafi ga ɗakin Allah yana da ladubba wayanda ake so ka ladabtu da su. Wahiya, ita ce na ɗaya, an yakuna tawafu fi khushu'in wastihdari qalbin. Ana so ɗawafinka ya kasance cikin khushu'i, cikin ƙanƙan da kai ga Allah ta'ala, da kuma hadarto zuciyarka cikin girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa shu'urin bi azamatillahi azza wa jalla, kuma ka dinga ji a zuciyarka cewa lalle kai wannan kana yin wannan aiki ne domin girmamawa ga Allah mai buwaya da ɗaukaka. Kana hadarto girman Allah mai buwaya da ɗaukaka a zuciyarka, wa fi khawfin minhu ta'ala, kuma a same ka cikin tsoro na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa ragabatin fi ma ladaihi, da kuma kwaɗayin abin da ke wajen Allah. Menene babban abin kwaɗayi da Alhaji ya je nema wajen aikin haji? Aljanna. To ya zama wajen gudanar da ɗawafin nan a same ka kana da wannan, ka yi ladabi, ka nuna lalle kai miskini ne, karyayyen bawa ne gaban Ubangijin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ka dinga jin lalle fa ba abin da ke da girma a zuciyarka kamar Allah ta'ala. Sannan ya zama kana kuma cike da tsoron Allah, kar a zo ka yi mishi ba daidai ba ya kama kai azabtar da kai. Sannan kuma a same ka kana ta kwaɗai, Allah mu dai ka mu gaman katar, ka rawa mu asiri, ka karɓi wannan ibada ta mu, ka mallaka mu wannan gidan aljanna, ka sa aikin mai zamanto hajjil mabrur. To haka ake so mutum ya samu a cikin zuciyarsa. Wannan yana daga cikin ladabban ainihin shi dawafi din ga ɗakin Allah. Na biyu ya ce Allah ya takallama ta'ifu li ghairi daruratin. Ba a so mai dawafi yayin da yake dawafi ya dinga magana sai in akwai alura, sai in akwai larura. Shine Allah ya takallama, kar ya dinga yin magana. Wane ne at-ta'ifu mai tawafi? Li ghairi daruratin, in ba da larura ba. Wa in takallama, idan ku larura ta kama ma zai yi magana, takallama bi khairin faqat, yayi magana da take da alaka da alheri kadai, kai ya faɗi wata magana wadda take da alaka da sharri. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce faman takallama fala yatakallam illa bi khairin. Duk wanda zai yi magana a lokacin da yake ɗawafi to ya sani kai ya kuskura ya yi magana sai magana da take da alaƙa da alheri. Hadisi ingantacce. Na uku daga cikin ladabban ɗawafi, Allah yi udhiya ahadan bi qawlin aw bi fi'lin, kar ya kuskura shi mai ɗawafi a cikin ɗawafinsa ya cutar da wani mutum ɗaya a duniyan nan a yayin da ake ɗawafi, da wata magana ko kuma da wani aiki. Kar ka cutar da wani, ka gaya mai baƙan magana ko ka zage shi ko ka faɗa mai abin da dai bai dace ba, ko kuma ka yi masa wani ɗabi'a ta wani aiki daga cikin ayyuka wanda yake na alamun rashin mutunci ne da rashin respect. Ka zo aiki hajji amma kuma kai ɗan san respect ne, ka shiga uku, ka dawo ko a yadda ka ti ba ka samu abin, tun da dole sai ka yi respect a can in dai kana so ka tsira. To ba a son mutum ya nuna shi ɗan yawa ne kuma ya zo wajen aikin haji. Ya ce saboda aziyatul muslimi, cutar da mutum musulmi, muharramatun, haramun, haramun ne cutar da mutum musulmi, wala siyama fi baitillahi ta'ala, kai musamman ma a nan gaban ɗakin Allah ta'ala, a nan cikin farfajiyar ɗakin Allah haramcin ya fi tsanani. In ka san nan in ka zage shi akwai matsala, to can matsalar ta fi girma saboda alfarmar wurin. Wurin yana da ni alfarma, sai ka yi sallah 100,000 a nan, ba haka ba ne?
Sannan ta kai kima guda ɗaya a can. To sai ka zabga ma wani zagi a nan wurin, me kake ganin tarin laifin da za ka samu? Ai ka san baka kyauta ba. Nan wajen bai kamata ba ka yi wani abu wanda yake baya da kyau, sai kyakkyawan abu kawai, saboda so kake komi kai Allah ya ce ya yarda da kai a ciki. Allah ka ba mu dace. Na huɗu ya ce an yukthira min adh-dhikri, ana so mutum ya yawaita zikirin Allah ta'ala, ya yawaita zikirin Allah ta'ala, ya zama yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko wani zikiri da ya kama da haka. Ya yawaita zikirin Allah ta'ala, wa du'a, da kuma roƙon Allah, ya yi ta roƙon Allah, wasalati ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Cikin ladubban ɗawafinsa kenan, ana so ya zama yana yawan ambatan Allah, yana yawan roƙon Allah, yana yawan salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda aikin shi ya tashi ya tafi wajen Allah ya samu karɓuwa. Allah ka ba mu dace. Kenan wayannan su ne ladabban ɗawafi ga ɗakin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Kar yadda mai ɗawafi a ce a cikin ɗawafinsa babu hadarto zuciyarsa cewa fa shi yana gaban Allah a ɗakin Allah, cikin ɗakunan ma na Allah kuma wanda ya fi tsada. So ake ya hadarto da girman Allah a zuciyarsa da tsoron Allah ta'ala da kwaɗayin abin da Allah ya mallaka na alheran duniya da lahira gaba ɗaya. Na biyu, ana so mai ɗawafi kar ya yi magana a cikin ɗawafinsa sai in akwai larura, kuma in zai yi magana ya magana ta da take da alaƙa da ta alheri. Sa'an nan kar ya kuskura, a na uku, kar ya kuskura ya cutar da wani mutum ɗaya a wannan filin, don duk wanda ya je nan mutum ne wanda ya riga ya shiga cikin alfarma ta Allah, yana cikin aminci na Allah. Ba haka ba Allah ya ce wa man da kalahu kana aminan, duk wanda ya shiga ɗakin Allah nan, wannan gurin harami na ɗakin Allah amintacce ne, ba a taɓa shi. In ka ga an bugi mutum nan ko an masa wani abu, to ya yi abin da shari'a ba ta ba shi tsaro ba, ko ya shiga nan sai an kamo shi an masa hukunci, wannan daban. Amma mutum ya zo don neman yarda Allah kuma ka cutar da shi, to sai hadisin can ya zo ya aiki akan kaman adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya faɗa yake adawa da masoyina, ka ko duk wanda ya je aikin haji masoyin wani? Masoyin Allah ne. To in kai faɗa da shi, to Allah ya ce a gaya ma kai zai yi faɗa da kai. In dai ba bokaye ba namu da ake kaiwa, kasa ana kai bokaye haji, ko gane wani boka ne duk garin nan kowa ya sani. Kuma dan bala'i in an za a tashi biya ma, kasa akwai ɓangare na mutanen da suke biya ma malamai hajji ko ana samu wasu a jansu a jansu ba malamai, wasu daga cikin malamai a zaɓo guda 5 ko 10 sai a ce an ba su su je aikin hajji bana. To sai ka ji wanda za a fara zanawa fure mai boka ne, zai je ne don ya je ya yi wulakanci a can don buƙatar wane ta biya a nan. Zai ana samun wannan, to ba a buƙatar wannan. To ana so kuma mutum ya yawaita ambatan Allah da addu'a da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne ƙarshen ladubba da suka zo masu bayani akan wato ladubban ɗawafi ga ɗakin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. To mun zo ƙarshen wannan madda ta biyar, sai mu tashi akan almaddatu sadisa, madda ta shida daga cikin maddodi na aikin haji. Yace fil rukun thalith, ita kuma za ta yi magana ne a cikin rukuni na uku. Fil rukuni thalithi, a rukuni na uku, as-sa'i, shine sa'ayi ga ɗakin Allah. Yace as-sa'yu, abin da ake ce ma sa'ayi, huwa al-mashyu bayna safa wal marwa, shine tafiya tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa, zihaban wa haka ne ko waji'a, zuwa da dawowa, bi niyyati ta'abbudi, da niyya ta bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa huwa rukunul hajji, shi dawafi shi wato sa'ayi ɗin nan tsakanin Safa da Marwa rukuni ne ɗaya daga cikin rukunan aikin haji, wal umarati, da umara. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, lalle dutsen Safa da kuma dutsen Marwa Suna daga cikin wurare na bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna cikin wurare da ake bautata ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Yawwa. Sannan ya ce wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce is'au, ku je ku yi sa'ayi, fa inna Allaha kataba alaikumus sa'ya, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta yin sa'ayi a kanku, don haka ku je ku yi shi. Yace walahu shurutun wa sunanun wa adabun, shi sa'ayi ɗin nan shi ma yana da sharuɗa kuma yana da sunnoni, haka kuma yana da ladubba. Shi sa'ayi ɗin nan tsakanin Safa da Marwa yana da sharuɗai, yana da sunnoni, yana da ladubba. An gane ku? Yawwa, mutum zai je wannan sa'ayi da niyyar bauta ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi sa'ayi ɗin nan kuma wato ana farawa ne takan mi dutsen Safa, a kare takan dutsen mai Marwa. Ba haka ba ne? Idan ka zo nan ne dutsen Safa, sai ka tashi daga nan, in ka je can sa'ayi ɗaya, daga Marwa in ka dawo Safa sa'ayi biyu, daga Safa in ka koma Marwa sa'ayi uku. Ba sai ka je ka dawo ba, daga nan ka je can ka dawo sai ka ce ɗaya. A'a, ba haka ake nufi. In ka tashi daga nan ka je can ɗaya, daga can in ka dawo nan biyu, in ka koma can uku, da ka haka kai haka ka ƙirga bakwai, an gama. An gane ku? To Allah ka ba mu dace. Sai ya ce na ɗaya, ya kawo harafin alhamza, ya ce a shuruɗus sa'ayi, sharuɗan shi sa'ayi ɗin nan. Ya ce wahiya, ita ce kamar haka. Na ɗaya ce anniyatu, na farko shine niyya, da ƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce innamal a'malu binniyati, lallai ayyuka gaba ɗaya ba sa samun karɓuwa a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da niyoyi. Duk wani aiki da za ka yi, Allah ba zai karɓe shi ba sai ka yi niyyar za ka yi wannan aiki ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane ku? Yawwa, in ka yi aiki ba niyya, to shikenan aikin bai shiga ba. Dole sai ka ƙudurto niyyar wannan aikin da zan yi, zan yi shi ne don neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ina fatan Allah ya mun gamankatar in yi shi kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya yi shi. A niyyarka duka haka ake so. Ina so in samu kusanci ga Allah, ina so in samu gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ina so in samu rahamar Allah. Duka wannan tunanin duk wajen kulle niyya ana so ka hararo shi kafin ka shiga cikin aiki. Kowane aiki na alheri haka ake so. Yace fakana labudda min niyyati ta'abbud bis-sa'i, ya kasance babu makawa dole mutum yayi niyyar cewa zai yi bauta ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da wannan sa'in, ta'atan lillahi, domin da'a ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa imtithalan li amrihi, da kuma wato musaltuwa ga umarnin Ubangiji ta'ala. Abin da ya saka a gaga kanan kayi shi yadda ake buƙata. Dole sai an samu wannan tare da mutum. Wannan shine sharaɗi na farko a cikin sharuɗa na ainihin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Na biyu ya ce at-tartibu bainahu wa bainat tawafi, ana so a samu tartib, jerantuwa tsakaninsa da dawafi. Kana fitowa daga wajen dawafi sai ka je wajen sa'ayi. Bi an yuqaddima at-tawafu ala sa'i, ana so mutum ya gabatar da dawafi akan sa'ayi, sai ya gama dawafi sannan ya zo shi yayi sa'ayi. Haka ake buƙata. Wannan haka ake so ka jera su, ba a so ka samu kuskure ka ce na fara yau sa'ayi sannan in zo in yi dawafi, ba haka aka so ba. Ana so ka fara yin wancan sannan wannan. Na uku ya ce almuwalatu baina ashwafihi, ana so a samu bibiya da juna tsakanin yin kewayen nan na tsakanin Safa da Marwa. Wannan shauɗ ɗin Zagayen da za ka yi ana so su bibi da juna, ba a son a samu cirewa da juna. Ghaira annal fasl yasira, tare da cewa 'yan rabewa 'yan takaitatta, la yadurru, wannan ba ta cutarwa. Wala siyama idza kana li daruratin, musamman ma idan ya zamanto larura ce ta tseda ka. In ka fara sa'ayin ba a so ka yanki, to sai wata larura ta gitta ma 'yar takaitatta, sai ka ɗan tsaya saboda ita, babu matsala wannan. Amma in an samu tazara mai nisan gaske, to sa'ayin yakan iya ɓaci. Muna ji ko? Ya ce mi na huɗu, ikmalul adadi sab'ata ashwatin, ana so ka cika adadin wannan sa'ayin ya zama lalle kayi kewayi guda bakwai daidai. Falau naqasa shawtun, da ce za a mutum zai rage wato kewaye guda, aw ba'du shawti, ko kuma wani ɓangare daga cikin zagayen. Ka je Safa, ka lissafa ka yi guda shida, yanzu kafin ka zo Safa sai ka tsaya tsakiya, daga nan kawai sai ka yanke ka tahiyar, ka ga baka cika na bakwai ɗin daidai ba, shine wani ɓangare daga ciki ka yanke shi. Idan mutum ya haka, lam yujzi, lam yujzi, lam yujzi, wannan bai ishe shi ba, bai ishe shi ba, wannan bai isa masa ba kenan, sai ya sake shi. Id haqiqatuhu mutawaffiqatun ala tamami ashwatihi, haƙiƙanin sa'ayi wato ya zamanto wato datacce ne akan cika shi, dole sai an samu kayi kewayen nan guda ainihin bakwai daidai. Haka aka tsara kuma haka ake so, ba tsarin ka ba ne, haka Allah ya tsara kuma haka ake so kai ma ka tsaya yadda annabi ya karantar, haka za ka yi sallallahu alaihi wasallama. Na biyar ya ce wuqu'uhu ba'da tawafin sahihin, ana so mutum ya yi wannan wato sa'ayi bayan ya ɗawafi ingantacce lahiyayye, sawa'un duk ɗaya ne, kana tawafu wajiban, shin tawafin na wajibi ne, aw sunnatan, ko kuma ɗawafi na sunna, shi dai ya zamanto sai ka yi ɗawafin sa'an nan ka zo ka yi ni ka ainihin gudanar da sa'ayi. Gaira annal ula, tare da cewa ɗawafi na farko an yakuna ba'da tawafi wajibin, ana so gaira anna aula, haka ya ce ko gaira annal aula, tare da cewa lalle abin da yafi an yakuna ba'da tawafi wajibin, ya kasance wato kai shi ne bayan tawafi na wajibi, ka tawafil qudumi, kamar tawafi na farkon zuwa idan mutum ya zo, wato wanda yake fara yi ɗin nan, a rukunin ka tawafil idafa, ko kuma wato rukuni dawafi na ifada. To ya zamanto mutum sai ya gabatar da wannan sannan ya zo ya gudanar da ainihin shi sa'ayi. Kenan sa'ayi yana da sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko niyya ce, kamar yadda niyya sharaɗi ce a cikin kowane aiki. Sannan na biyu jerawa tsakanin sa'ayi da ɗawafi, jere ake so ka yi su, ba a so ka gabatar da sa'ayi kafin ɗawafi. Sannan ana so ka bibiyi tafiyar tsakanin wato me yake da suna ashwat ɗinka, zai ka dawo da za ka yi tsakanin Safa da Marwa, ana so ya zamanto ka jera su tare da juna ba tare da yankewa ba. Sannan ana so ka cika adadin guda bakwai daidai wa daida, ba a so ka rage komai. In ka rage wani abu to akwai matsala cikin ɗawafinka, bai yi ba, sai ka sake wani. Sannan ana so ka yi shi bayan ka gama ɗawafi ingantacce, shin ɗawafin na wajibi ne ko na sunna? Haka ake buƙata ga kowane Alhaji idan ya je gudanar da ayyukansa na hajji. Sai ya ce ba harafin ba'u, sai ya ce sunanu sa'i, sunnonin sa'ayi wato tsakanin Safa da Marwa. Ya ce wahiya ita ce, na ɗaya ya ce alkhababu, ana so mutum ya yi sassaka. Wahiya sur'atul mashi, shine gaggawar tafiya, bainal wato milaini, haka ne ko, tsakanin al'akhdaraini, tsakanin ginshiƙai guda biyu, wato tsanwaye wa'annan guda biyu, almu haka ne ko, almudu aini, wurare guda biyu wa'anda aka sa musu alama, ala hafatayil wadil qadim, wa'anda suke gefen kwari wanda yake Wato da dadde, allazi kabbat fihi Hajaru, wanda Hajara ta yi sassaka a wajen, Ummu Isma'ila alaihi salam, mahaifiyar Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbatar musu. Daidai nan wajen kai ma so ake in ka zo nan za ka yi wannan me yake da suna sassaka ɗin. Wa huwa sunnatun lirrijali alqadirina, sunna ce ga maza waɗanda suke da ikon su yi haka, duna du'afa, banda raunana maza waɗanda ba su iyawa, wan nisa, da kuma mata tsofaffi waɗanda ba za su iya ba, shikenan Allah ya sauke musu. Da mata su da ma mata ba 'yan gudu ba ne, ko ba haka ba ne? 'Yan duniya ne yake mai da mata masu gudu, kaga mace ta yi maza gudu. To amma mu a shari'a mace kawai ta huta, ta huta kawai. In za ta sha wahalar ta, ta sha ta cikin bautar Allah, bisa kuma gwargwadon yadda shari'a ta tsara, ko ba haka ba? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wata mata daga cikin mata, ya shigo masallaci wata ran sai ya ga igiya an ɗauro ta daga jikin kurin ɗaki, daga jikin itacen ɗaki, daga sama tayo ƙasa. Nabi sallallahu alaihi wasallama ce wannan igiyar fa ita ta mice? Aka ce ai igiyar Zainab ce. To ni take da ita? Aka gaya mashi. In ta zo ta yi sallah, ta yi sallah ta gaji, kawai sai ta kwanta, sai ta kama wannan igiya ta ɗaura ƙawarta ta kwanta kwana. Yanzu an jima ta yi kwana, dole ƙawarta mata tsami tun da ɗaure take. Ko kai aka ɗaura ƙawarka aka jima ka yi awa ɗaya da wani 'yan mintuna, dole za ka ji wannan ƙawar ta ishe kawa, ya kamata ka ji wai lahiya. To ita yanzu da ta juyo ta ji ƙawar ta yi tsami, in ta kwance sai ta yi arwalla kuma ta koma sallah. Ya ka gani? Mu akwai wannan? To munan sai dai a ce mutum baya lahiya ma likita za a yi da shi. To ita haka take, amma da Annabi ya gani ya ce kai alaikum bima tudhiquna, ku dinga yin abin da za ku iya. Wangawa in kin ci gaba da yin shi ba kya kai labari ba, ki iya kare rayuwarki da haka. Saboda haka a bari, a bar shi. In kai sallah ka ji ka gaji, kwana ya fara shiga idanunka, ka bar ta haka nan ka kwanta. Dan kar ka zo kana so ka ce rabbi rahamni, ka ce la'anni, kaga ka shiga uku. Allah kamun gawara, ka ce Allah tsine maka, ya kaga an samu matsala. To ba a san a sami irin wannan, wato me yake da suna, mishkila din cikin gudanar da ainihin sha'anin ibada ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce alwuqufu ala safa wal marwati liddu'a'i fawqahuma, ana so mutum ya tsaya kan dutsen Safa da dutsen Marwa ba dan komi ba dan yayi addu'a a kansu. Duk wanda ya hau saman wayannan duwatsu ana so ya dakata saman su yayi addu'o'i tukunna, ya tura addu'o'insa da yake da buƙata da su da suke da alaƙa da rayuwarsa, an gane ko, da kuma ta iyalinsa, duniyarsa da lahirarsa duka, ya tura wannan saƙonnin wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ana son wannan. Na uku, addu'a wa ala kullum min safa wal marwati, ana son mutum yayi addu'a akan dukan duwatsun guda biyu, daga Safa da Marwa, fi kulli shawtin min al ashwat sada, cikin kowane kewayi da zai yi, cikin kowane zagaye da zai yi daga cikin zagayoyin nan guda bakwai, ana so mutum ya dinga addu'a ciki, kai ya dinga tafiya kaɗai haka kawai, a'a, ta zama mai manuwa ce. Ga yanan yana tafiya don ita Allah ya ce yana ana so a yi a nan wajen, ga ta yana yi, to kuma sai ya dinga tura mi saƙonnin shi. Ya Allah, ga mu nan abin da ka ce mu yi gashi nan muna yi. To Allah, ka dai san larurorinmu, muna da kaza, muna da kaza, bayinka ne ya Allah. In ka ga dama sai ka hana mu gidan aljanna, in ka ga dama kuma ka ba mu ita. Ba wani abu ba ne wajen ka Allah, kai ka mallaki duniya da lahira. Mu dai muna kai kuka wajen ka Allah, kama mu kaza, kama mu kaza. Haka kana lallashin Allah, kana tahiyarka. To duk tahiya ana so ka yi wannan. Na huɗu ya ce qawlu Allahu akbar thalathan inda ar-ruqya, haka ne ko? Inda ruqi ala kullum min as-safa wal marwa, ana so mutum yayi kabbara guda uku a Yayin lokacin da zai hau kowane ɗaya da tsakanin dutsen Safa ko na Marwa, ana so mutum ya yi Allahu akbar, Allahu akbar so uku in zai hau dutsen Safa, so uku in zai hau dutsen Marwa. Fi kulli shauɗin, cikin kowane zagaye. Wa kaza qawlu, haka nan faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ana so duk mutum ya faɗi wannan. An gane ko? Duk lokacin da kawo saman dutsen Safa ana so ka yi wannan. Duk lokacin da kawo saman dutsen Marwa ana so ka yi wannan addu'ar. Ka ce la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya cikin komi nashi, lahul mulku, mulki nashi ne, wa lahul hamdu, yabo ma nashi ne da godiya, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah babu abin da ya gagare shi, mai iko ne akan komai. La ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahda, shi kaɗai, sadaqa wa'adahu, ya cika alƙawalinsa, Allah ya cika dukkanin alƙawalinsa, wa nasara abdahu, kuma ya taimaki bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa hazama al-ahzaba wahda, kuma Allah ya rusa ƙungiyoyin kafirai shi kaɗai, ba tare da taimakon kowa ba, shi kaɗai ya rusa su. To duk lokacin da wato me yake da suna kawo ɗaya daga cikin wayannan duwatsun wanda aka bautar da kai da zuwa ka hausu kuma ka yi sa'ayi tsakaninsu, ana so ka karanta wannan. Na biyar ya ce almuwalatu bainahu wa bainat tawafi, ana so dai a samu jerantuwa tsakaninsa da ainihin ɗawafi, bi haythu la yufsalu bainahuma biduni uzrin biduni uzrin shar'i, ta yadda mutum kar ya raba tsakaninsu ba tare da wani uzuri na shari'a ba. Ka gama ɗawafi ga ɗakin Allah sai ka ji alamun cikin ka ya murɗa, dan ka je dush, ai ka ga wanga uzuri ne wani iri na shari'a, ko kuma rashin laya ta sauko ma wanda sai ka ga likita, sai aka kirawo likitoci suka ɗan ma magani yanzu yanzu ka ci gaba, babu matsala wannan. Mun gane da kyau? Kenan sunnonin sa'ayi malam ya kawo mana ababe guda biyar a ciki. Na farko, ana so mutum ya yi sassaka a yayin da zai gudanar da wannan sa'ayin. Sannan ana so ya tsaya saman dutsen Safa da Marwa don yin addu'a samansu. Sa'an nan akwai addu'a a kan kowane dutse daga cikin dutsunan nan, wato a cikin wannan kewayi guda bakwai da zai yi na ainihin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan faɗin Allahu akbar so uku yayin da mutum zai hau kowane dutse daga cikin dutsen Safa ko kuma Marwa, kamar yadda shari'a ta ladabtar da mu. In kana tafiye a yanzu cikin motarka ko a ƙasa, sai ka zo za ka haye wani tudu daga cikin tudunni da Allah ya tsara shimfiɗa ƙasa a kai, wajen hawan za ka dinga ni kabbara Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ba wai ɗagawa za ka yi ka ce sai ka sa wancan da wani sun gane kana yi, kai dai ka ji yadda kanka ga kanan kana Allahu akbar, Allahu akbar, kamar kana ce ma wannan tudu, kai tudu, duk yadda kake da girma, billahi lazi Allah ya fi ka girma. Kuma in kana gangarawa ka dinga subhanallah subhanallah, kana cewa Allah ya tsarkaka daga yayi ƙasa. Kullum Allah yana ina? Sama. Haka ake so mutum ya waye a cikin rayuwa ta addini. To kuma yana ganin nan ne ya kamata mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala, dan lokaci yayi. Abinda muka karanta ya zama daidai, Ubangiji ya samu mu cikin mizanul hasanat. Inda muke da kuskure Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana anil hamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda mai tambaya sai yayi, in mun sani sai mu ba da amsa akai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wasu hadisi wanda ya kawo karatun rabbana atina ana yin tawa.
Eh.
To wani karatu da muka samu mun suna cewa an ji annabi yana yin tsakanin rukun zamani da hajar aswad.
Eh.
Kuma kama
Akwai wancan, akwai shi. Eh, ai shi can bai tsaya mamu bayanin shi ba saboda zai zo gaba ne. Eh, zai kawo shi gaba.
Tunda nan yana kawo, yana tattaro bayanin nukan ne a taƙaice kenan, an zo can zai baje su komai a kawo shi sample yadda yake insha Allah. Akwai shi. Kun gane? Yawwa. Shi ke da?
Wannan kai mutanen nan da ake aiki, akwai wani bokan tauri da ya ci gasar tauri aka kai shi aiki. Ya je aka ya ce shi ba ya sallah ba. Aka je ya ce kuma shi ban jamara shi ba ya ba, ai shi shedan ne ya zai yi shedan. Haka ya tafi ya duba ya koma.
Haka ne, rashin rabo ne. Ka ji wani bokan tauri, boka ne na tauri, ko a ce gagararren tauri, ka san haka 'yan tauri suke. Ɗan tauri in ya riƙa ya riƙa sai ya ce arshi kahiri na sarki ne, shi da kanshi ya san kahiri ne, shi da kanshi yake faɗi. In ya fito filin wasa ya ce asara ka Allah ya kiyaye, saboda shi ba ruwan shi da Allah, sun ɓata sun yi tawaye. To sai ya samu irin wani wanda bai san abin da yake ba, sai ya ɗauke shi cikin waɗanda za a kai su ina haji. Da aka je aikin haji, mutane na ta sallah, ya ce shi bai iya sallah ba, ba ruwan shi da ita. Aka je ɗawafi shi ma ba, aka je wajen jamra da inda za a yi jiwa sheɗan, ya ce a shi sheɗan ne, ya za a yi je sheɗan? Ba yiwa sheɗan ya kware ma sheɗan baya, don haka ‘yan uwan juna ne. Tar Allah ka shirye mu. Kuma yanzu wanga cikin ƙasar musulunci ya rayu tare da al'umma musulma, amma kuma rashin rabo a haka zai ƙare. Saboda in ka gan shi ya riga ya kai matsayin wanda dama ya kamata ya tare a fadar Allah, in ma yana da wani iya shege duk ya ajiye shi. Amma shi ka duba ka ga har wani kama abin rabo ɗaukar shi aka yi aka je da shi aikin haji. Amma duk da haka saboda babu rabo can ɗin ma da ya je shi kawai ɗan kallo ne. Kaji ya yi kamar yadda Gambu ya ce, ya je kallon duniya ya dawo. Ko babu lada kenan babu, ya ce babu laihi, shi bai kashe ko dala ba. Kaga wanda ya kashe laihi kuɗin shi yake da laihi, saboda rashin abin da mutane suke na rashin kyautatawa ga waɗanda suke da haƙƙi a kai su, amma sai a ƙi kai su, a ɗauki sakaran mutum wanda baya da alaƙa da addini a kai shi don burge shi ko don wata manufa wadda kai kasa gaba kai da ka kai shi. Wannan akwai matsalar wanda 'yan siyasa suna yin haka, wasu daga cikin wato jami'an hukuma wayanda suke da babban matsayi su ma suna haka. Sai mutum ko masu kuɗi, sai mutum ya larumo wani boka da wani shegantakakken mutum ya kai shi Makka, ga wani salihin bawa wanda ya cancanci a ɗauke shi a kai shi, amma ina haka zai kare, ba zai samu ya je wannan aikin hajjin ba. Allah bai hukunta mai kuɗi nashi na kanshi ba, kuma ya kai a kula da irin su tun da dama ta samu a tura su saboda salihantaka su ma dan su je su yi ma Allah kuka ya saurari kukan, amma ba a kai shi ba. Allah ka kiyaye mu. Da wannan suna cikin matsalolin da suka yi ma al'umma kaka gida, kuma dalilin su sababin su shine jahilci. Allah ka kare mu daga jahilci. Eh, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka arzuta mu da ilimin da zai amfane mu. Allahu a'lam. Suke dan ko? To Allah ba mu dace duniya da kiyama.